Su zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu ina ganin abin da ya rage miliyan 12 za su cika mata.
Eh, dama saura miliyan 12 aka ce.
Dama tun da sun nemi maganar takardu na fili da komai, yawwa, certificate.
Eh, certificate ba. Ka faɗa min kwanaki.
Yawwa, to alhamdulillah. Ina ganin zuwa gobe ko jibi za su saka balance ɗin.
Eh, to shikenan, Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Ka yi ƙoƙari sosai. Wallahi ka yi ƙoƙari sosai.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi kuma dama ni ma akwai wani abin da nake son na zo mu tattauna.
Eh,
Okay, ragowar 12 million ɗin ko?
da yes, ƙwarai kuwa.
Eh, ka ce min dama idan aka kai certificate ɗin za su ba da ragowar.
Yes, ƙwarai kuwa.
To gaskiya ne, to Allah ya amfana.
Amin amin.
Allah ya amfana, muna godiya da kyau da kyau.
Amin amin. Wannan ba na
To sai ni ma dama akwai wata magana da nake son mu yi, to ina ganin an zo daidai gabar da ya kamata a ce mun tattauna maganar nan da kai. Shi yasa na ce mu baro ciki, na biyo ka waje mu zo mu ƙarasa magana.
Ina saurara.
Gali, wato ina cikin wani hali, wallahi mawuyacin hali cikin kwana biyun nan. Wato akwai inda na yi alkawari, ba zan ɓoye maka komai ba, ba zan ɓoye maka komai ba Gali. Maganar gaskiya, akwai wani maganar aure da nake yi, akwai wani maganar aure da nake yi, kuma maganar ta tabbata. Domin an riga an bani yarinyar nan, yanzu abin da ya rage an ma saka ranar ɗaurin aure. To amma ka san menene ke ɗaga min hankali? Wato Gali, na rasa ta inda zan fito na sanar da Humaira wannan abin da halin da nake ciki na maganar ƙarin auren nan. Kuma duk sanda na baro na tafi gida da niyyar zan faɗa mata wannan magana, to wallahi Gali, ji nake gabana yana faɗuwa bakwai bakwai, goma goma, ɗari ɗari. Da na shigo gidan na kalli fuskar ta, sai in ji gaba ɗaya maganan ba zan iya yin sa ba, na riga na tsinke gaba ɗaya, sai in ji na gagara faɗa mata wannan magana. Kuma kwanakin daɗa tahowa suke.
Gaskiya ne. To amma in tambaye ka,
Na jin ka.
ka karɓi kuɗinta ne?
A'a, amma dai dama kuɗin suna account ɗina ai, kamar yadda ta ba da umarnin a saka. Kawai dai abin da na sani, jiya na tambaye ta ina da buƙata aron kuɗi naira miliyan 10 ko 9 haka da zan samu na ƙarasa gidana da nake gina wadda za ta koma ciki. To ka ji maganan iya abin kenan, ban ma kai ga na ɗauki kuɗin ba.
To gaskiya, to abin da nake so da kai a shawarce, ka bari a kawo balance ɗin kuɗin nan.
Amma dai na tambaye ta, ta ce in ɗauka.
Ka haɗa da wa'yancan ka tattara ka danƙa mata kuɗinta su zama suna hannunta tukunna. Sannan sai ka gaya mata. Saboda ka san mafi akasarin mata idan mijinsu ya ce zai ƙara aure, to fa babu abin da suke lalube illa hanyar da za su yi masa gori ko su yi masa fito na fito.
Gaskiya ne.
Don haka idan da wani abu a naka a hannunka, za ta yi dogaro da cewar ka ɗauki dukiyarta ka je ma wai za ka yi mata kishiya.
Gaskiya ne.
Duk inda ta je ta zauna, abin da za ta yi ta faɗa kenan, da abin da aka yi da wanda ba yi ba. Don haka kaga ina ganin hakan shine mafita.
Gaskiya. To shikenan, hakan ma shawara ne mai kyau kuma zan ɗauka zan yi amfani da shi.
Alhamdulillah.
To amma kuma roƙo ko zan ce alfarma na ƙarshe da nake da buƙata a gurinka. Ina son ka taimaka min Gali. Ka taimaka min. Duk lokacin da na shirya zan faɗa mata maganan nan, ina son na gayyace ka mu je tare. Wala Allah idan ta ga fuskar ka ba za ta yi hauka da yawa ba. Tunda ta san wanta ne kai, akwai da za ka yi wannan ɗinta. Domin maganar gaskiya, kwana biyun nan ina kwana ne da fargaba da tashin hankali. Duk sanda na tuna akwai abin da zan zo in sanar mata, to ji nake yadda ka san na fita da gudu haka nake ji. Ba zan ji zuciya na ya samu sauƙi ba har sai na sanar da ita, na ga wani irin reaction za ta yi da wani irin rigima za a yi tukun. To kaga cikin kwanciyar hankali sai a yi abu.
Ai kai Suleiman kenan. To kuma in ina haka ran da na mutu kuma fa wa za ka nemo?
Duk da haka dai kaga zafin kishin wataƙila ka iya rage mata shi, tunda akwai wa akwai ɗan kwarjini da tsoro.
Bai kamata in je in shiga wannan al'amarin ba. Saboda ko da yaushe idan ni ne zan je in dinga yin solving ɗin problem ɗinka, to gaskiya akwai matsala. Ran da Allah ya sa ko bana gari ko kuma na faɗi na mutu, to kaga kenan za ta samu dama ta yi maka duk abin da take so ta yi. Don haka ina mai shawartar ka da ka je ka yi solving ɗin problem.
To kai ma ka ce wani abu Gali. To bari mu yi fatan Allah dai ya sa ya zo da sauƙi.
Amin amin, insha Allah ma ba matsala.
Dan ka san Humaira da kishi, Humaira da kishiya. Wallahi al'azimu ni dai kawai dai ina roƙon Allah in zai kawo min masifa ya kawo min shi cikin sauƙi.
Ba zai ma kawo maka ba.
A'a, ya kawo min cikin sauƙi, masifa kam sai an yi shi Gali.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Dawo masoyiya.
Oyoyo. Lafiya ƙalau.
To masha.
Ya gajiya?
Gajiya kan akwai shi.
Sannu.
Ya labari?
Lafiya lau. Na ga duk ka gaji.
Wallahi to ya bawa zai.
To yanzu dai a barka maka abinci ka ci. Kuma bai ta rage wannan.
Ki bar shi, akwai magana. Akwai wani magana mai muhimmanci da ya kamata mu yi kafin a kai ga cin abinci yau.
To wani irin muhimmancin magana ba za ka yi wanka ka huta ka ci abinci? Muna hira sai ka gaya mu.
Na san dai ki zauna ki ji. Na farko ina son duk abin da zan faɗa miki a wannan zama da muka yi, kada ki ɗauke shi a matsayin na yi shi ne saboda ƙiyayya ko rashin ganin mutuncinki ko wani dalili. Abu na biyu, ban san mata da hankali ko a yi ta kawo zaune tsaye akan wannan magana. Cikon na uku kuwa, ina son ki bani hankalinki ne ka cokal ki fahimci magana ta da kunnen basira. Kada ki fahimci magana ta bai-bai. Dan Allah dan Annabi ina son ki nutsu ki saurari wannan abun.
Gaba na faɗuwa yake yi fa. Ka daina jamun rai.
Kar wani abu ya faɗar miki da gaba. Is a normal abu, amma in kin ɗauke shi a matsayin normal ba.
Yaya?
Na.
Gaba na faɗuwa yake yi fa.
Masoyiya, a kin san kin nemi izinin kina son ki fara yin international business. Duk da ban so ba, yadda ta goya miki baya kuma dole haka na haƙura na bakki da ta fahimtar da ni alfanun abin da kike son ki. Kuma ta nuna min da bai yiwuwa a yi zamantakewar aure babu yarda da ba da trust wa mutum. To bayan na zauna ni na yi nawa nazarin, na fahimci solution da zai jawo mu samu zaman lafiya. In ƙyale ki kuma ki kasuwanci ki cikin kwanciyar hankali ba tare da na takura miki ko na sa miki ido ko in ji akwai abin da nake da buƙata ki yi min wadda kika gaza yi min shi saboda ba ki kusa ba. Na yanke shawaran zan ƙara aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya aure? Inna lillahi.
Ana magana a zaune, me ya kama magana tsayuwa kuma? Ki zauna mu yi magana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati.
Ki zauna da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati.
A'a, to wani irin musiba kuma magana ƙarin aure. Ina miki magana kuma kin tafi shi. Ki buɗe ƙofar mana. Me haka ne?
Masoyiya, ki buɗe dan Allah. Wannan fa magana ce da ya kamata a ce mun fahimci juna a matsayin mu na ma'aurata. Ba magana ba ne na fushi ko ki shiga ki rufe ƙofa. Maganin me zai yi haka? Ki buɗe ƙofa dan Allah, buɗe. Ba za ki buɗe ba, magana fa nake yi. Duk irin roƙaki da ne nake sauraren da kunnen basira ba ki sauraren ba shi. Ki buɗe ƙofar nan dan Allah mu yi magana. Dan Allah ki buɗe ƙofar nan.
Ina lillahi.
Me yake damun yarinyar nan? Ko dai ba haka ake faɗi ba ne yanzu a ƙara aure. Amma ni haka aka ce mun faɗa mata. Ki buɗe dan Allah, kin ji? Ki buɗe dan Allah bari mu yi magana. Ki tsaya ki saurare ni mana. Ba za ki buɗe ba?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Kuma ina zaki tafi da jaka me haka?
Gidan mu zan je.
Gidanku kamar yaya? Kina da gida da ya wuce nan ne?
Ina da gidan iyaye mana, ko ka manta ainihin gidan miji ne. Ina da gidan iyaye.
Wai me haka ne? Kawai sai ki taho da kawai ki fito da safe dan samu rashin fahimta je da daddare na dan wasu abubuwa da ba su wuce ni da ke mu daidaita ba. Har yanzu ba mu wuce maganar daga mun samu dan matsala sai ki ɗebi jaka ki ce za ki fita ki tafi gida ba.
Ai ba sai ka ce in tafi gida ba. In dai magana ƙarin auren nan tana nan, zan tafi gidanmu. Ai ba nan ne kaɗai gidanmu ba, ina da gidan iyaye ai. Nan gidana, gidana ne gidan aure, sannan ina da gidan iyaye. Ni dai ba zan iya zama ina haɗa ka in haɗa kafaɗa da matar da zaka auro ba. Zan tafi sai ka auro ta shigo ta zauna.
To amma yanzu da yake to na ji kin yi fushi za ki fita ki tafi gidanku. Ina jaririn ki kin taho haka zai keke haka za ki fice ki tafi, ina ɗanki?
Ina jariri? Yana hannun Sadiya mana.
Sadiya ce babarsa?
A'a, ba ita ce babarsa ba, amma ta zama daga yau ba ga kanan ba, kai kuma babansa za ku kula da shi tare.
Ke
Yaya, wai da jaririn nan na zo gidan nan ne. A nan na same shi fa, kuma na ajiye shi a nan. Ba inda za nan ɗauki jariri, za ka kula da shi.
Me yasa ke haka ne? Ya fushi zai sa ki shiga hakkin yaro, wannan ɗan jaririn yaro, ɗanyen jariri haka, in za ki tafi ba sai ki ɗauki abin ki tafi da shi ba, sai ki bar shi bayan kin san abincin sa yana tattare da ke, wannan daidai ne?
Za ku kula da shi kai da Sadiya.
Kin ga dan a nan kika same shi sai ki tafi ki ƙyale shi, duk da dai ma dai a bar wannan magana yanzu in ban da abinki, eh me na wani fushi dan Allah, wannan maganan ba za mu iya daidaita ba, auren nan fa ba yin sa ne ba tukun ko? Ai ba yin sa ne ba, amma yanzu abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi, ki ɗauki kayan ki ki koma ciki, zan shigo za mu daidaita maganar nan dan Allah dan Annabi.
In koma in zauna yanda kake ta mun kwana biyu a cikin gida, in na zauna ka tashi, in ka tashi haka kana shishare ni, shine zan koma cikin gida in zauna in jira ka har sai kishiyar ta zo sannan ne zan tafi gida. In zan koma ɗaki in jira ka tasowa za ka yi magana yanzu, saboda ni dai ba zan kunce jakata ba, ba kuma zan cire mahaifina ba. In baka da wani solution, baka da an faɗa baka fasa aure ba, zan tafiya ta, zan je in ci gaba da sana'ata, zan kuma bin maka ɗanka ka kula da shi. Koma ciki.
Yanzu dai yi haƙuri koma, zan shigo mu daidaita yanzu.
Ina jiran ka yanzu, tasowa za ka yi.
Ki haƙuri koma.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa.
A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina zuwa. Waye? Ah, oyoyo.
Humaira.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Zauna kin ji? Zai ki yi haƙuri, ko ruwa ba zan iya baki ba tukuna sai
Me yake damun ki, Humaira?
Ni fa ina tunanin gaba ɗaya zan haƙura da business ɗin nan.
Haƙura?
Zainab, ya zan yi da raina? Yanzu an kawo yayi da kansa ya zo ya sami ya ce min zai ƙara aure. Kuma na san duk wannan maganar business ɗin da na ɗauko ita ce ta sa yayi ya ɗauko maganar ƙarin aure. Saboda ya san ba abin da na tsana, ba abin da nake ji gara mutuwa ta da shi shine ƙarin aure. Sai ɗauko yake so yi min punishment ta wannan ɓangaren, to ba sai in haƙura ba.
Aure zai ƙara?
Aure zai.
Suleiman ɗin ne ya ce miki zai ƙara aure?
Kuma na san akan wannan batun sana'a ne. Kin ga ba sai in haƙura ba.
To ke wane shawaran kika yanke?
To ni dai kawai tunanin da nake shi ko kawai in haƙura da sana'an nan.
A haba haba Humaira, sana'ar da an riga an gama komai, ya za a yi ki ce za ki haƙura da sana'a? Magana haƙura da sana'a ai bata taso ba. Yanzu Humaira, kenan duk lokacin da za ki ɗauko wani abu na ci gaba sai ya ɗauko miki maganan aure domin ya rusa miki duk wani shirin ki. Shi kenan sai ke kuma ki biye masa a haka, ai ta yin abu ɗaya kullum. In ni ce ke, shawarar da zan baki shine wallahi ki je ki same shi ki ce ya ƙara auren.
Kai zi yayan zan waga tsayin ce ƙara aure? Ai a duk mutanen duniya wanda ake waga ma to ya baya ciki. Ai kin san Allah ko wannan maganar razana ne yake kawai yan fasa business ɗin nan ne in baro wannan yarinyar zai in maulatta zai je a bashi budurwar da zai aura ya kawo cikin gidan nan. A dan Allah canji shawara, ki kuma ni kin ma bata min rai. Dan Allah saki man wata shawara. Me ya kama magana in ce ya je ya kishiya, ya ƙaro aure?
To ke yanzu shi kenan. Humaira, kwanakin baya da muka ɗauko wannan maganan business ɗin, ba Suleiman ya ƙi yarda ba sai da mahaifiyarsa ta saka baki sannan ta sa ya amince daga baya.
Sosai ma.
To me zai hana ki je ki same ta da wannan maganan ki mata bayanin abin da ya zo miki da shi?
Zi sai dai in gwada dai ba ka fi kyanta mutane ba, amma fa kin san yayi duk me zai sai ya gaya mahaifiyarsa. Yanzu haka ma da saninta ta ma fi kowa san wannan batun ƙarin auren. Ni wallahi ban ma san ya zan ba, amma kin san dai bata san wannan magana ƙarin auren ba. Na san yadda zan yi, hanyar da zan bi in Allah yadda sai ta lalata wannan magana.
Yawwa, to shine ki tuntuɓe ta duk yanda kuka yi sai ki kira ki sanar.
Allah da na san yadda zan mata magana a waya za ta yi mishi magana insha Allah.
To shi kenan.
Allah dai ya sa ba da ina ita ma in nan sai a hankali.
Haba. Yanzu ai sai a ban ruwan in sha ko?
Ba ki gane ba dai wallahi. Barin kawo.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Haba Humaira, wadda fushin ne wannan? Da Allah ki saki ranki. Na san kina cikin ɓacin rai kina fushi. Saboda kawai Sule ya ce zai miki kishiya ko? To ai ba ke kaɗai ba, kowace mace da kika sani za ta iya shiga cikin wannan halin da kika shiga. Amma abin da isa ni ba zan bari Sule ya miki kishiya a wannan lokacin ba. Saboda bai ɗauko tsari na gaskiya ba, ba gaskiya ba ne. Ya zo. Amma naki abin da yasa nake so ki kwantar da hankalinki Humaira. Ba zan bari ba. Ai miki. Saboda Sule bai zo da lokacin da ya kamata ya ce zai ba sai a wannan lokaci.
To bai taki gaskiya ba. Ko ba haka ba ne? Ba zan bari ya hana ki sana'a ki ba. Saboda na san darajar sana'a. Na yi mahaifinsa bai hana ni sana'a ba. Shi yana so ya amfani da ƙarfin ikonsa ne ya hana ki saboda dalilin wannan sana'a da ake da kika ce zaki tafiya. Shi yasa bai so ki. Ba zan bari ya hana ki ba. Ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni na haifi Sule, ni zan mishi magana, ni na san ta yadda zan bullo mishi saboda na san shi da kyau kamar yin wa ciki na. Zan bar shi ya hana ki ba. Saboda na san amfanin sana'a, na san darajarsa. Sai dai naku irin na zamani ne ya zo, naku daban ne, ba irin namu na da ba. Kin gani? Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko?
Ni fa dama ina ba wai na ƙi ƙara aure ba ne ba, amma matan nan na yanzu kowace da abin da yake zuciyarta, wata za ta shigo ba Allah a cikin zuciyarta. Ba za ta zo ta zauna ta zama 'yar uwata ba, ƙarshe za ta zo ta zauna ne ma ta kore ni daga gidana. Ga mutum ya fara haihuwa, a zo a fitar da shi waje. An gama da rayuwata, ni abin da nake tsoro kenan. Nayi na yi na yi na yi gaba ɗaya yayi babu wani alamun sauyi a tattare da shi, gashi da taurin kai.
Duk wannan ma ba a zo ga wannan ba, bai taso ba, ba ma za a yi ba. Umaira, ki kwantar da hankalinki. Ba a zo nan ba, ni ban san Aisha da ragwanta ba. Na san dai Aisha da zafi da kishi, amma ban san ta da ragwanta ba. Sanin ku ne da jajircewa. Saboda haka ki saki ranki. Ba zan bari Sule ya miki abin da ke so ki ba. Inda a ce kuna zaune salin an lafiya kalau, Sule ya ɗauko magana zai miki kishiya, wallahi ba zan hana shi ba Aisha. Saboda addini ya zo da haka. Ya yi dai ya ƙara aure inda hali in zai adalci. Ko ba haka ba ne? Amma yanzu saboda ya ɗauko wannan magana aure ne saboda wasu dalilai nasa. Kin gane ai, kuma ke ma kin san dalili. Ni kuma ba zan bari ya cuta ki ba. Saboda Umaira, kin rabu da aikinki duk saboda Sule. Kin kummace ki haƙura da aikin ki dawo ki zauna. Yanzu kuma ta dama ta dawo kina so ki sa sana'a wanda za ki taimaki kanki, ki taimaki jama'a ma. Shi ma kansa ki taimaka masa, ki taimaka al'umma. Ko ba haka ba ne? To ba zan hana ba, ba zan bari ya cuta ki ba wallahi. Shi ne isa kawai zan hana shi magana auren da zai ai yanzu. Ba yanzu ba sai wani lokaci. Kuma ki sa a ranki Aisha, Umaira. Kar ki taɓa sakanka cewa ki ce wai Sule ba zai taɓa miki kishiya ba wata rana. Wata rana zai yi. Ba na son ba kowace mace bace ta san haka. Shi yasa mata da yawa ake samun matsala suke kan sakankan cewa su yaudari kansu. Ai su su kaɗai ne, miji ba zai taɓa musu kishiya ba, waye waye sun tara ya ba ruwan namiji. Ran da iso zai yi. Ke dai kin san kanki, ki riƙa ki riƙe gaskiya da imanin ki, ki zauna lami lafiya. Ai yanzu dai ba zan bari Sule ba yi, saboda ba dan Allah zai ba yanzu, yana so idan wata manufa ne. Ni kuma ba zan bari i cuce ki ba. Amma ba na ce miki wai kuma lalle zai yi ba ne. A'a, ki sawa ma ranki cewa wata rana zai iya yi. Ki kwantar da hankalinki ba a wannan gaɓar ba. Kin ji ko? Na goyi bayan ki ne ba wai dan ki fasa tarbiyyar da kika dora kike ɗauki kike yi a ce kin fasa ba. Biyayyar ki da kike wasu ki ci gaba da yi. Ke da kike mace fa so ake ta kwantar da kanta. Can idan ina masa to ya samu salama a gurin ki, ki kwantar da kanki, biyayyar da kike ki haka ma. Ta daɗin baki kalma ɗaya biyu zaki ki wargaza tunanin Sulema duk ya manta da wannan magana. Namiji kamar ƙaramin yaro yake ai. Idan kika ɗauko wannan zafin da fushin kuma can kin ga ba zan masa da daɗi ba, duk sai a kwaɓa abu. Abin da nake so da ke ki kwantar da hankali ki bi biyayya da kike ake ɗora wacce ma kike yi, wanda ma biki taɓa yi ba ki ɗauko ta ki biyayya. Kin ji ko ta haba Umaira? Ai ina bayan ki wannan karan. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ina yaron yayi bacci ne? To a je a kula da shi. Ba komai, kin ji ko? Kar ki damu. Shi kuma zai shigo ya zo ya same ni. A'a. Yarinya mai ƙaunarka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu. Ah, ina? Ashe kin shigo? Na? Ina yini? Ya hanya kuma, ya aka baro mutanen gidan? Ai ban san kina tafa ba ma, da na taho da wuri tun ɗazu. Na zo, ai ban san wallahi kina taho ba. Ya hanya, ya aka baro mutanen gida, ya su kawo?
Sule, kunne ke ji. Ko an ce maka ni kurma ce?
A'a.
Duk abin da kake faɗa yana ji.
Ba ni buƙatar magana da kai ne yanzu kwata-kwata. Abinda za ka yi, ka je ka yi abinda za ka yi, ka ci abinci ka huta, in an jima mai magana, ka ƙyale ni a yanzu.
Inna, lafiya? Wani abin ne ya faru? Inna, wani abin ne ya faru?
Yanzu Sule, ba za ka ƙyale ni ba kenan? Na ce magana ka damuna take ta dai min yawo a cikin ƙwaƙwalwa ta, ka ƙyale ni mana. A'a.
To amma inna, lafiya? Wani abin aka yi ne? Inna.
Sule, dan Allah dan Annabi ka tafi ka bani guri, ba ni son magana da kai, magana ka wani ƙara take min a cikin kunne, ba na so.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da magani. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha'awar ke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity.
Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.